بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi muku barka da wannan lokaci tare da barka da sake haɗuwanmu a wannan shiri namu na Fatawa daga Darul Hadith, wanda yake zuwa muku akan wannan tasha namu mai albarka, Albani TV, kainuwa da shan Allah. Idan masu kallo da saurare ba su manta ba, muna gabatar da tambayoyinku ne da kuke aiko mana mabambanta, wanda ya shafi al'amarin addini da kuma ɓangarori na rayuwa. A yau, kamar yadda muka faro shirin, muna tare da Malam Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar. Algafta wallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai tsaye, kamar yadda muka saba, za mu shiga cikin tambayoyin namu. Kada dai a manta, ga duk wanda yake son ya aiko da tambaya, ya yi amfani da hanyoyin da muka bada na shafin Facebook da kuma dandalin Telegram, sai kuma hanyar WhatsApp. Akwai shafinmu na Fatawa daga Darul Hadith akan WhatsApp, haka akan Telegram mutum na iya searching Albani TV Fatawa, sai ya ainihin wato aiko da tambayansa, ko kuma ya turo akan wannan lamba ta WhatsApp, wato daga ƙasar wajen Najeriya ya sa alaman tarawa 234 9159 399 000. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Allah gafata malam, a yau tambaya da za mu fara da ita shine tambaya da ya zo ta hanyar Yusuf Aliyu daga Sabon Garin Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Yana tambaya cewa, Malam, don Allah, bayan sahun gaba ya cika, ina ya kamata a fara kafa sahu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Bayan sallama ga 'yan uwa masu albarka masu bibiyar mu a wannan tasha tamu ta Albani TV. Wannan mas'ala ta ina ake fara sahu na biyu tana daga cikin masail wanda malamai sun kalle ta tun bayo ba. Farko ina so ne mana tambihi akan cewa su magabata, wato zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da zamanin sahabbansa da tabi'ansa, saboda kasancewarsu suna bin shari'a sau da kafa, ba su buƙatu zuwa ga wannan mas'alar ba. Kuma abin da aka sani asali game da masallata shine su zo masallaci su jira liman. Har ma akwai falalar jiran liman, cewa hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim cewa za a ci gaba da rubuta ma bawa ladan sallah matuƙar yana cikin ainihin wato jiran sallah. Amma da zamani ya nisa, aka wayi gari mutane ba sa jiran liman, sai dai liman ya zo ya tarar da watakila mutane ɗaya, biyu, uku, ya fara sallah da su. To shi sa aka tarsa su zuwa ga ina ake fara sahu na biyu da na uku da sauransu. Malamai a wannan zamanin waɗanda suka amsa irin wannan fatawa sun amsa ta da cewa ana fara sahu na biyu ne a inda ake fara sahu na farko. Babu bambanci tsakanin sahu na biyu da sahu na farko. Akwai hadisi wanda al'imamu Abu Dawud ya ruwaito, Allah Ubangiji ya gafarta masa, duk da yake isnadin hadisin da'ifi ne, wanda ainihin wato aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wasitul imama", ku sanya liman a tsakiya. Wato sai ya zama kenan idan liman ya tsaya, to na bayan shi za su tsaya a tsakiyan shi har a cike sahu ta dama, a cike sahu ta hagu. Haka na bayan bayan su ma in sun za su tsaya ne a tsakiya daidai inda liman yake har su kai ƙarshe. To wannan hadisin da'ifi ne, amma ma'anarsa tabbatacciya ce. Ana iya istinbatin ta daga hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim. Alal aqal za mu iya duba hadisai kamar guda biyu. Hadisi na farko shine hadisin Itban ibn Malik radiyallahu anhu, wannan sahabi makaho wanda ya zo ya nemi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gidansa Ya yi sallah a wani waje, shi kuma ya riƙe wajen a matsayin musalla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo kuwa kamar yadda aka alkawari da shi, aka nuna mishi wuri ya sallah. Mai ba da labari yake cewa fasafafna khalfahu, sai muka yi sahu a bayan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma hadisin ainihin kisar zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a gidan su Anas dan Malik, su ma nan ya musu sallah. Anas ya ce fasafaftu ana wal yatimu wara'ahu, da ni da wani maraya da ke gidanmu sai muka tsaya a bayansa. Wannan yana cikin Bukhari shi ma. Sai ce wal ajuzu min wara'ina, ita kuma dattijuwa tana bayan mu. To kaga dattijuwa ita ce sahu na biyu. Ta tsaya ne ita ma a daidai inda suka tsaya. Bata ce bari ta tsaya a ƙarshen bango na dama ba. Ta tsaya ne a daidai inda suka tsaya. Da haka duk in aka zo yin sahu za a fara yin shi ne a bayan liman. Idan aka yi shi a bayan liman, wanda duk ya zo to sai ya jona a dama. Uthaymin yana cewa hasali ma ƙarshen dama, can ƙarshen ƙuryar masallaci ta dama, babu dalili akan yafi hagu kusa da liman falala. Amma abin da ake so shine kusanci da liman ta fuskar sahun da kake ciki ya zama na gaba-gaba, ta fuskar a cikin sahun ya zama kusa-kusa. Haka wanda yake misali shine na uku daga hagun liman, babu dalili akan cewa wanda yake ƙarshe watakila na 30 daga damar liman ya fi shi falala. Abin da ake so ya zama ka damunta, ka zo damar liman, ka ainihin wato kafa sahu. Da haka idan an zo kafa sabon sahu, daidai inda ya kamata a kafa shine daidai inda daga kai sai limamin ne, anan za ka tsaya, daidai ka faɗa shi ta dama kenan. A nan ya kamata a kafa sabon sahu. Wasu malamai sun tafi zuwa ga cewa a kafa sabon sahu daga ƙarshen dama, duba zuwa ga umumin damuntawa. To amma damar ya kamata mu fahimci ba damar ginin ake magana ba, ana magana damar limamin ne. Dan idan misali ba a cikin masallaci ba ne, to a ina kenan za a tsaya? Idan mutum ya ce to sai ya faro daga ƙarshen dama, sai zan ba a cikin masallaci ba ne, a fili ne ko ainihin wato a kan hanya ne ko a masallaci ne irin na kasuwa ko na matafiya, ba shi da gini, to daidai ina ne zai zama extreme end na dama, wato ƙuryar dama? Da haka abin da ya fi dacewa da umumin nassoshi shine a dinga fara sahu na biyu da na uku daga inda ake fara sahu na ɗaya a bayan liman. Wannan matsaloli za a iya samun su, tattaunawar da malamai suka yi akai tana nan da yawa. Ali Adam al-Ethiopi al-Wallawi, Allah ya gafarta mishi, ya kawo ta a cikin sharhin Sahih Muslim. Hakanan mai littafin sharhin Sunan Abi Dawud, Aunul Ma'bud, shi ma ya tattauna akan wannan. Haka Ibnu Abdul Barri a cikin ainihin wato littafin sa At-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid, da wurare daban-daban. Sai dai wani abin tambihi shine babu buƙatar rigima da rikici akan wannan matsala. Ya zama na wasu sun zo sun ja sahu a tsakiya, kai kuma ka zo saboda fahimtar ka ta can gefe ne ka je can gefe, ko kuma an faro sahun daga ƙarshen dama, kai kuma ka zo ka faro naka daga can wani waje, ka raba kan al'umma. To idan ka zo ka tarar wani masallaci sun fara tada sahu, duk inda suka tada wannan sahun, to abin da ya dace da maslaha ta haɗin kan al'umma da tabbatar da haɗuwar sahu, kai ma sai ka jona daga inda suka jona. In so daga baya babu laifi a tattauna, a duba dalilai ko a yi musu tambihi cewa ga abin da ya kamata idan ana ganin cewa sun zaɓi fatawar take marjuha ce. Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, tambayar mu ta gaba daga Fatima Ibrahim, anguwar Rimi, jihar Kaduna a Najeriya, take cewa shin idan mutum zai karanta Suratul Ikhlasi kafa 10, kowace daga cikin goman za a yi bismillah ne ko bismillah da za a yi a karatun farko ya wadatar?
Ya tabbata akwai falala game da karanta Suratul Ikhlas, wadda ɗaya ce bisa ukun Alkur'ani kamar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Kuma ana karanta ta a wurare daban-daban wajen addu'o'i da zikirori da cikin salloli, kuma ana iya karanta ta wannan kafa 10. Akwai falala tabbatacciya game da haka. Sannan duk sura idan za a karanta ta, yana daga cikin abin da yake tabbatacce a sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a karanta ta da bismillah, kamar yadda annabi yake cewa wa baina kulli surataini basmila la baina lamfali wa taubatin fala ta'ti biha bal qif aw iskut aw sila thalathatun sahat li kulli man tala. Wato tsakanin kowace sura da wadda ke biye da ita Idan kana tilawa, to za ka karanta ta tare da bismillah ta. To da haka, kamar yadda na ambaci lafazin tilawa, a mahalli na tilawa shine ake karanta wato ainihin sura da bismillah tsakankani. Amma a mahalli na karanta na kafa hujja ko mahalli na karanta ayoyi a cikin azkar, kaga ya bambanta da tajwidi irin na ainihin wato na tilawa.
Tilawa, na'am.
Akwai wanda dole mutum ya lazumce su idan tilawa yake yi, na kiyaye makharij da kiyaye maddoji da gunna da ikhfa'i da sauransu. Amma a mahalli na kana karanta kulhuwa a matsayin zikiri a cikin azkarus sabahi wal masa, ko kana karanta su a cikin addu'o'i, to wannan ba tilawa kake yi ba. Ko kuma a cikin mutumin da ke yin wa'azi ko yake karantarwa a aji, sai ya buƙaci zuwa ga karanta wata sura ko wasu ayoyi, a nan babu buƙatar bismillah tunda ba tilawa yake ba, ba dole ba ne sai ya bismillah. Ƙarƙashin haka kenan ya danganta ga irin yanayin da ake karanta su. Idan yanayi ne na addu'a, to ba dole ba ne sai an karanta tare da bismillah. Idan ko kuma yanayi na kafa hujja kamar yadda na faɗa. Idan ko yanayi ne na karanta ainihin wato ayoyin a tilawance, to nan lalle sunna ne, mustahabbi ne, shine abin da ya fi dacewa lalle a karanta kowace sura. In za a karanta ta a sake, in za a maimaita ko za a tafi ta gabanta, lalle a sake ambatan bismillahir rahmanir rahim, in dai ba tsakanin Tauba da Suratul Anfali ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya ta gaba daga Khadija Bukhari, Tudun Wadan birnin Kebbi a jihar Kebbi a Nigeria, tana cewa shin me ke kawo ciwon kai mai tsanani kuma me ya maganinsa?
To wannan ma tambayar kamar waccan da aka To wannan ma tambayar kamar wata da aka ambata a wani darasi da ya gabata, wadda ta yi kama da wannan ta fuskar cewa tambayar nan ba ta da alaƙa da mas'ala ta fiƙihu ko mas'ala ta warware wani sarƙaƙiya a addinance. Ciwon kai dai ba ma ciwo ba ne asali, sai dai ko alamar wani ciwo ne. Don haka wanda yake fama da ciwon kai, ba malami mai fatawa zai tambaya ba, sai ya tafi gun likita ko wani ɗan magori ya ba shi magani, ko ya sai na bature ya sha, ko kuma ya je a haɗa mishi irin nan magani na zamani na Islamic chemist da ake haɗawa. Ina fata Allah ya sa ya zama mata kafara, Allah kuma ya yaye mata.
Amin. To masu kallon mu da sauraron mu, za mu tafi hutu na rabin lokaci, sai a dakace mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abdullahi Alamin Isa, ɗalibi daga Albani Science Academy. Muna muku albishir da wannan tasha ta Albani TV. Kainuwa da shan Allah. Ku kasance tare da mu don kallon wannan tasha mai albarka. Albani TV, kainuwa da shan Allah.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Za mu ci gaba da tambayoyin namu. Algafta malam, tambaya ta gaba daga Amina Shu'aib Suleiman, wadda take birnin tarayya Abuja. Ta rubuto tambayar nata ne da Turanci cewa, "Please, what is the cause of menstrual pain and what is the medication of it?"
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan ma tambayar ta fi kama da irin wancan tambayoyin, amma dai babu laifi mu dan faɗi wani abu game da ita. Farko zan ba ta gurin cewa ba zan amsa mata da Ingilishi ba, don yaren shirin Hausa ne. Na biyu kuma, shi menstrual pain, wato zafi ko ciwo da ke faruwa ga 'ya'ya mata A lokacin addaurar shahariya, wato zubar jini da suke na haila a wata-wata, wannan wani ɗabi'a ne. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce wasu Aisha a lokacin aikin haji, ya ce wannan shine halittar da Allah ya muku ku mata 'ya'yan Hawwa'u. Sannan kuma akwai ababe da suke kawo shi a ɗabi'ance ko kuma waɗanda aka yi bincike na likita, bincike na ilimi aka gano. Daga ciki akwai ƙarancin shekaru. Matar da ta fara yin jinin haila tana da shekaru tsakankanin 11 zuwa 20, zai wuya ka ga ba ta samun wannan irin yanayi. Contraction ne dama da mahaifa take yi da sauransu. To sai dai kawai wata nata ya fi wata, wata nata ya fi na wata. Sannan akwai rashin haihuwa. Matar da bata taɓa haihuwa ba, tsawon ƙaramar budurwa ce ko da ta yi aure amma Allah bai azata da haihuwa ba, tana da wani matsala da hana ta haihuwa, tana iya samun irin wannan ita ma. Sannan akwai gado, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata da yake cewa kama tahidun nisa'u, ki yi kamar yadda mata suke haila. Wasu malamai sun ce mata a nan annisa'u lil ahad ne, wato mata naki na gidanku, mahaifiyarta, yayarta, innarta da sauransu. Za ga galibi a ɗabi'ance irin kwanakin hailar da wata mata take yi yana da alaƙa da irin na mahaifiyarta ko yayinninta ko ƙanninta. Haka irin tsarin naƙuda da suke, idan suna da tarihin ciwon naƙuda ko yawaita naƙuda mai daɗewa, zaka ga duk suna gadon junansu. Haka sukan gaji junansu wajen istihaba, wato wajen jini na rashin lafiya. To haka nan mata sukan gaji junansu wajen zafin wannan ainihin wato fitar jinin haila. Sannan kuma wani abu yana da alaƙa da irin lifestyle, irin rayuwar da wato matar take rayuwa a kanta. Idan mace ba ta yin wani motsi, ba ta wani aiki, zaune take wuri guda ɗaya kawai haka, ko su budurwai ɗin 'yan mata irin wanda ake ce ma ajibota, ba sa komai a gida, ba sa shara, ba sa wanke-wanke, ba sa, in za su fita a mota ake fidda su, in za su dawo a mota ake dawo da su, to waɗannan akwai tendency, akwai yiwuwar sanda za su samu balaga ko duk wata su dinga yin ciwon mara. Za ka ga wadda take da cikin kazar-kazar da gwagwarmaya ko take yin motsa jiki, tana fita, tana yawo, tana tashi ta tashi ta faɗi, tana aiki a gida, tana sauransu, ba za ta dinga samun irin wancan matsalan kamar yadda su waɗancan suke samu ba. Haka motsa jiki da motsi da harka yana rage yiwuwar haka. Sannan akwai nau'o'in abinci waɗanda suke iya taimakawa su ma wajen faruwa haka, kamar cin abinci masu nauyi ko kuma abinci wanda suke da ƙarancin ababen da ke gina jiki a cikinsu, wanda za su zama kawai galibinsu starch ne kawai, wato wanda suke suna dai hana mutum ya ji yunwa ne kawai, amma amfaninsu a jikin jikinsa, jikin ɗan adam ƙanƙani ne, ba sa ɗauke da sinadarai waɗanda suke gidaiya jayyida, wato ababen da a bature ke ce ma nutritious, masu amfani a jiki. Wannan ma yana iya taimakawa wajen yawan samun larura ɗin. Akwai ababen da ake yi don a rage, don a ɗabi'a ce kamar da muka ɓata tun farko, amma ana iya rage zafinsa ta hanyar motsa jiki ɗin, ta hanyar cin abinci wanda bai da nauyi, sannan kuma yana da alfanu kamar dangin ganyayyaki ko 'ya'yan itace ko makamantansu. Sannan haka ma wajen wato amfani da zuma, wajen yawan shan zuma ko wasu dangogi daga cikin tabi'iyat, duk akan gwada su suna abin nan. Sannan wanka, idan tana cikin halin wannan yanayi, yawaita wanka da ruwa mai ɗumi yana ragewa. Sannan kuma akwai magani na asibiti na bature da ake amfani da shi wanda an sha, wato yana rage wannan zafi ɗin. Sannan uwa uba galibi abin da ke rage wannan zafin shine aure. Idan mace ta yi aure galibi ta fara haihuwa, to a hankali wannan zafi na ciwon mara yakan ragu ko ya ainihin wato tafi gabaki ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya ta gaba daga Salima Uthman Falladan, ƙaramar hukumar Sabon Gari a jihar Kaduna, Najeriya. Tana cewa, Malam, ni ce nake halin tafiya sai lokacin sallah ta riske ni, gashi kuma gurin ba wajen alwala bare sallah.
To tana iya haƙura da yin sallah har sai ta koma gida, ko ya za ta yi?
Alhamdulillah, abinda ya kamata a sani tun farko dai, ita sallah, Allah subhanahu ta'ala yana cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Da ita sallah ta kasance wajibi ce akan muminai kuma mawqutan, a bisa lokaci wanda yake an tsara shi da tsararre. Don haka ko da matafiyi aka mashi rukhsa akan cewa ya rage sallah, wato ya kasuru, kuma aka mai rukhsa, aka mai sauƙi akan haɗe salloli guda biyu da suke da lokaci da suke shigan juna, kamar azahar da la'asar, kamar magariba da isha, da haka ba a ba mutum dama ya ƙi yin sallah har wai sai ya koma inda yake ba da wata larura wadda ke ana iya neman mata mafita. Almisali, kamar abin ta ambata cewa ta rasa wurin sallah. Wanda ya rasa wurin sallah zai iya yin sallah akan abin hawan shi. Idan ta kama har lokaci zai ƙure, ya zama in ta bari sai ta koma gida, to lokacin wannan salloli zai fita. To lallai abin da ya fi dacewa shine ta yi sallah akan abin hawanta. Ya tabbata ana iya yin sallah akan abin hawa, sawan wannan abun hawa dabba ne irin na mutanen da kamar raƙumi ko doki, ko abun hawa ne irin namu na zamani kamar mota ko jirgin sama ko jirgin ƙasa. Abin da mutum zai yi shine ya zama kana da alola, in ka samu halin fuskanta alƙibla sanda zaka tada kabbara, ka fuskanta ka tayar. In baka samu ba, duk inda ta fuskanta, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Sai mutum ya tada kabbara, yayi niyyar sallah, ya tada kabbara, sannan ya sallar shi. Zai dinga ruku'u da sujuda ta hanyar nuni gwargwadon buƙata. Ba a so ya ɗauki filo ko wani abu yana mannawa a goshinsa, amma zai dinga nuni gwargwadon buƙata. Shekul Albani Muhammad Nasiruddin ya kawo waɗannan masail a cikin littafinsa Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama da ɗan ƙanƙanin mai suna Talhisu Sifatu Sala. Wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya ta gaba daga Jamila Salisu a jihar Maradi, Jamhuriyar Nijar, tana tambaya cewa a miji ne ya saki matarsa, kuma bayan saki sai ya bi da kalman cewa na haramta ki, daga baya kuma ya je yana son ya maida ta, ko ya halasta ta koma?
Idan miji ya faɗi wannan kalma ta ya haramta matarsa, to shin za a duba yana nufin zihari ne kenan? Idan zihari yake nufi, lallai mata ta haramta gare shi har sai yayi kafara. Walladhina yuzahiruna minkum min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqaba. Sai ya yanta bawa, in bayi da bawa da zai yanta, faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain. In ba zai iya ba, sai yayi azumin wata 2 dindi, sannan ya halasta ya koma zuwa ga wannan mata tashi. Wallahu ta'ala alam.
To shi wannan saki da ya yi kafin ya faɗi kalmar cewa ya haramta ta, shin wannan ba za a lura da shi ba kenan?
Ko da ya furta kome cewa ya dawo da ita, kaga sakin ya ƙare ke. To amma wannan bai wadatar wajen ta koma ba har sai yayi wannan kafara ta zihari da ya insha Allah.
Na'am. Mai tambaya ta gaba, Abdulkadir Abdulkadir daga karamar hukumar Tarauni, jihar Kano a Najeriya, yana cewa a lokacin da aka kawo ƙarshen kiran sallah, wajen faɗin la ilaha illallah, bayan maimaitawa da mai jin kiran sallan yayi, zai ƙara da Muhammadu Rasulullah?
To alhamdulillah, abinda nassin hadithi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa shine idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu. Idan kun ji mai kiran sallah, to ku faɗi irin abin da yake faɗa. Irin abin da yake faɗa na nufin kar ka ƙara, kar ka rage. Haka mai kiran sallah yana cewa ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ashhadu an la ilaha illallah zaka maimaita kamar yadda ya faɗa. Daga nan kuma sai kai salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da yake. Wallahu ta'ala alam.
Daga Salima Uthman Falladan, ƙaramar hukumar Sabon Garin Zaria, jihar Kaduna a Najeriya.
Saliman da Yanzu?
Eh, ta sake dawowa. Tana cewa malam, ko salatu tasbih ya inganta, kuma yaya ake yin a sallan, a yi mata cikakken bayani.
To alhamdulillah, hadithin salatu tasabih ko salatu tasbih, ana cewa at-tasbih, ana kuma cewa at-tasabihu. Zama wato jam'i ne. Ya zo a cikin sunan ta Limamu Abu Dawud da Tirmizi da Ibnu Majah da Limamu Hakim ya ruwaito shi a cikin Mustadrak.
Haka nan al-Imamu al-Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra. Haka nan al-Imamu Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Awsat. Da dai wasu wurare daban wanda wasu malamai suka rawaito. Kuma yana daga cikin ahadith waɗanda malaman hadisi suka yi saɓani da ɗaɗɗe game da inganta shi ko raunata shi. Mafi akasarin malaman da sun tafi zuwa ga raunata wannan hadisi. Daga ciki akwai shi kanshi al-Imam Tirmidhi da ya rawaito shi, ya ishara zuwa ga rauninsa. Sannan daga baya-baya Imam Ibn Taymiyyah Al-Hafid rahmatullahi alaihi shi ma ya raunata shi a cikin wani wato bayani da ya a cikin fatawa ɗinsa. Sannan haka al-Imam al-Uqaili shi ma ya raunata wannan hadisi. Haka nan baya ga shi, malamai mabambanta cikin malaman da irin su Daraqutni da su raunata wannan hadisi. Akwai kuma wasu malamai da suka tafi zuwa ga ingancinsa. Akwai al-Imam al-Munziri ya inganta shi. Hakanan Ibn Salah, hakanan al-Imam Nawawi, hakanan kuma Ibn al-Mubarak ba a ruwaito ya inganta ba, amma a ruwaito cewa yana yin wannan sallah a aikace, kuma yana umartar wato mutane da su aikata. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma ya tafi zuwa ga rauninta, amma ya tambaya game da ita ya ce kar a yi. Aka ce me yasa? Sai ce hadisin bai tabbata ba. Da haka akwai ja in ja game da ingancinta, rashin ingancinta. A wannan zamanin da muke rayuwa, haka malaman wannan zamani suka sake rabuwa gida biyu: Al'allama Ibn Baz, Al'allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Salihul Fawzan. Waɗannan malaman su ma sun tafi zuwa ga raunata ta, a yayin da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya shiga cikin waɗanda suka karfafe ta bi majmu'i turuq. Kafin shi haka Imamun Nawawi shi ma ya karfafe ta da ainihin kallon majmu'ut turuq. Haka na al-Imamul Ala'i shi ma ya karfafe ta. Don haka mas'ala ce ta saɓani tsakankanin malamai game da ainihin wato wannan hadithin. Shi yasa sai Fauzanul Fauzan sai yake cewa shawarar da nake ba masu yawan tambaya akan wannan ainihin sallah, to me yasa ba za su damu da salloli wanda suke ingantattu ba, kamar as-sunanin rawatib wanda suna da falala, za a gina mutum gida a aljanna, kamar salatu duha da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kira da suna salatul awwabi, kamar salatul laili wanda an san falalarta game da cewa ta tajafa junubuhum an madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun.
sallah,
Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Wanda suke sallar dare ba a san iya abin da Allah ya tanadar musu na abin da zai sanyaya musu ido ba. Da irin sallah ainihin wato ta raka'atul fajri da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha. Malaman da suka ce tana da rauni sun kalli nakarar da ke cikin mataninta, cewa matanin sigar sallar ya saba wa sigar sallah da aka sani daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskar tsawaita ruku'u da sujuda fiye da yadda aka saba, ta fuskar ambaton wasu zikirori tun a tsayuwar sallah, wanda an san kuma tsayuwar sallah wurin karatun Alkur'ani ne kawai, ta fuskar samuwar zikiri a abin da za a kira da suna jilsatul istiraha, wanda an san kuma a salloli gama gari jilsatul istiraha duk da suna ce mustahabbiya, amma babu zikiri a cikinta. Da haka ma saboda ba gaba bace, shi yasa in za a miƙe bayan an yi ta ba a yin kabbara. Malaman da kuma suka inganta ha'ila kuma malaman da suka inganta din suka sake cewa kuma ga romun baka da yi mata yawa, wanda ya fi kama da abin da ake ambata wajen magana akan hadisai masu rauni, ko kuma ka ce ma hadisai waɗanda suke na ƙarya. Shi sa shi Ibn al-Jauzi, Allah ya gafarta mashi, a cikin Mawdu'at al-Kubra sai kawai ya buge ta kamar yadda ya saba, don yana da gaunin hali wajen buge hadisai. Amma Imam Suyuti ya mai masa da zance cewa wannan lissafa salatu tasbih a cikin hadisan ƙarya bai tabbata ba. Kafin Suyuti ma Ibn Hajar ma ya masa yayi wannan magana, haka nan As-Sakhawi a cikin Al-Fawaid al-Majmu'a. Wato dai zance ne mai tsayi ƙwarai da gaske game da al'amarin salatu tasbih. Ta fuskar ainihin wato siffata yaya ake aikata ta, hadithin kamar yadda ya zo a riwayar Ibnu Abbasin da akwai kuma wasu riwayoyi daban cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da Abbas kawunsa, Ya am ala ahbuka ala asiluka, shin bana maka kyauta ba, shin bana sadar da zumunci da kai ba? Ya ce abin da zan maka shine, shi bayan ya ce bala ya Rasulallah, ya ce to abin da zan maka shine zan koya maka wata sallah da zaka dinga yi. Ya ce kai sallah raka'a huɗu, ka karanta a cikin kowace raka'a zaka karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, a wata riwaya da ƙarin wala haula wala quwwata illa billah. Wannan shine tasbihin da za a yi ta yi bayan an yi karatun Fatiha da sura, a yi ta yin wannan tasbihi a tsaye bayan karatun Fatiha da sura kafa 15, a ruku'u bayan azkar na ruku'u kafa 10, in an ɗago tsakanin ruku'u da sujuda kafa 10, a cikin sujuda farko kafa 10, tsakanin sujuda farko da ta biyu kafa 10, in an taso, in an tafi sujuda ta biyu a sake yin kafa 10, idan an taso zaman ta Isra a sake yin kafa 10. Annabi ya ce, aka ce annabi ya ce wannan shine guda 75 a raka'a. Da haka a cikin raka'o'i guda huɗu za ka yi guda 300. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ya ce walau kanat dhunubuka mithlu ramlil bahari, in ma zunubanka sun kai kwatankwacin yawan kumfar teku, Allah zai gafarta maka su. To malamai suka kalli wannan da kuma abin da ke cikin isnadin cewa babu isnadi ƙwaya ɗaya da za a ce kai tsaye ingantacce ne a ciki, sai suka raunata. Wasu kuma suka kalli haɗa hanyoyin sai suka inganta. Akwai littafai da aka rubuta na musamman akan mas'alar tsakanin masu ingantawa da masu raunatawa da masu tsayawa a tsaka-tsaki, irin abin da Limamu Zahabi shi yayi, yayi tawakkufi, bai inganta ba bai raunata ba. Da haka abin da ya fi shine mutum ya kula da waɗan irin abin da Fauzan ya faɗa, mutum ya kula da asalin salloli ingantattu na yau da kullum na nafilfili. Idan yana so ya salatu tasbihi, to yana buƙatar bincike na musamman game da tabbatar da ita, idan shi malami ne mai bincike. Idan kuma malami ba malami bincike ba, ɗalibi ne ko kuma gama gari mai saurare ne, to fatawa wanda ya amince da su a cikin malamai in ya aiki da ita a matsayin shi na muƙallidi, ba za a zarge shi akan wannan fatawa da ya aiki da ita ba, duba zuwa ga cewa mas'ala ce wadda akwai khilafa a tsakankanin malamai game da ita. Ni shaksiyan na fi gamsuwa, na fi natsuwa da maganganun malaman da suke ganin cewa tana da rauni, duba zuwa ga abubuwan da suka ambata wanda kuma zahiri ne game da haka. Amma ba na ganin tsanantawa a kai idan mutum ya ɗauki wani abu da yake ganin shi ya fi gamsuwa da shi a irin wannan matsala ta saɓani, kuma akan abu wanda yake mustahabbi ne, ba matsala ce da za a yi ta tashin tashina ko rikici a kanta ba. A bisa ƙawa'id na ilimi da ƙa'idoji na ladabin tattaunawa ba abin rigima ba ne. Wallahu ta'ala a'lam.
Masu kallonmu da sauraronmu, saboda yanayin lokaci a nan za mu jalin zamu wannan shiri namu na Fatawa daga Darul Hadith, wanda kamar yadda muke bayani a koda yaushe ga masu son su aiko da tambayoyi su kula da ka'idoji da dokoki wanda muka zayyana na bayyana suna da kuma inda mutum yake zaune akan waɗannan shafuffuka da muka bayyana na Facebook da Telegram da kuma WhatsApp. A madadin hukumar Albani TV da kuma masu gudanar da wannan gidan talabijin da malaminmu da ya gabatar da waɗannan jawabi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ni Muhammad Shifu Abu Uwaisa nike ce da ku wassalamu alaikum wa rahmatullah.